Raɗaɗi ga wanda ya kashe ran mumuni. Idan wanda zai kisan rai zai ta'allaka, zai lura da wannan maganar da Allah ya yi, maganar da Allah ya yi wallahi ba wasa ba ne. Wa ma huwa bil hazil. Allah ba ba'a yake mana ba. Ko sarkin garin ku ne ya gaya maka cewa in kai kaza sai ka gane kuranka, kai ka san sarki ba ƙarya yake ba. Bare wanda yawa, bare wanda ya halicce ka. Duk wanda yake so ya kisan kai a duniya, kowa za ka kashe kai wato kai la'akari da wa'innan aya, kai la'akari da abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, irin jerin ukuba da Allah ya jero. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, Allah ya ce to fajaza'uhu me jahannama khalidan fiha. Allah ya ce mataki na farko jahannama zai tafi. A jahannaman kuma yana mai duwa dawwama a cikin ta. Allah ya ce mataki na biyu da zai samu kansa a cikin wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Ga ƙarin azaba, ga ƙarin fushin Allah. Wala'anahu, bayan fushin Allah, Allah ce ga wani mataki na gaba da ya samu kansa, Allah ya tsine masa albarka. Kai bayan wannan wa a'adda lahu me, bayan fa shiga jahannaman fa, to kuma wa a'adda lahu azaban me muhina. Allah ya tanada ma wanda ya kashe ran nan, Allah ya ce ya tanada mata azaba ta wulakanci. Allah ka mana tsari. To idan mutumin da zai kashe ran wani, kamar yanzu yadda kisan rai yayi arha a duniya, har ma za a ga mutum saboda arhan rayukan mutane kamar ran kaji aka ɗauka, da ka masa abin da ba daidai ba sai ce zan kashe ka. Mutum na iya faɗin wannan, ya maka barazana ce zan kashe ka, in kai wasa Allah sai in hallaka, kashe ka zan yi a banza a wofi. Mutum ne zai yi wannan kalmar wanda manzo Allah yake cewa ba ma ka faɗi kalmar za ka kashe mutum ba, ko da wasa ka ɗau makami ka nuna wa ɗan uwanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ka gushe ba cikin la'anar Allah har sai ka soke makamin. Bare kai da'awar kashewan, bare kuma kawa ka kashen. Duk wanda ka kashe zai zo ran kiyama yana riƙe da wuyanka yana cewa Allah tambaye shi me na masa ya kashe ni, tambaye shi me na masa ya kashe ni. Ka kashe rai uku, ka kashe huɗu, ka kashe biyar. Wani ma in an kama shi an kamo shi an ce nawa ka kashe, sai ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba. Dan girman Allah ka gaya min wace irin hisabi wannan zai tara a lahira, wace irin hisabi zai tara. Yanzu ku duba abin da ya faru kwanan nan, abin da ya faru a jihar Kano. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Wace irin rayuwa ne muke ciki? Me ake so a mai da jihar Kano ne mai cike da tarihi na alkhairi? Kowace irin fasadi sai a ce Kano? Eh? Ko da wannan abin ya faru ban tambaya ba na ce a Kano ya faru. Ban tambaya a ina ya faru ba sai na ce a Kano ne, kuma sai aka ce a Kano ne. Kaga ban san jihar da aka yi ba, amma da na ji an ce wata ta kashe wani, sai na ce to a Kano ne. Yanzu ka duba wannan kes ɗin da yake ta yawo a media na wata mata, akwai darasi a cikin shi sosai. Abin da yasa nake so magana a kai, ni banda abin da ya shafi kisan, darasin da ya kamata mu ɗauka shine cewa babu mutanen da za su saba wa Allah su ga kuma daidai a rayuwarsu, face sai Allah ya sauke fushinsu a kansu. Yanzu ka duba abin da ake kawo na labari, labarin ma yana kwamba ba, yana wa, yana kwambaya. Ni da farko ma na ɗauka mijinta ne ma ta kashe. A sai da na zauna nake bin labarin sai aka ce a'a ba fa mijinta ta kashe ba, aboki, ba abokin ma mijin ba ne. Kun fahimta? Ba abokin wane ne ba, a'a wannan abokin business nasa ne. Kun fahimci abin da kyau? Ba abokin mai gidan ba, abokin wa? Business nata, business suke yi tare. Idan ka duba dukkansu da mai kisan da wanda aka kashe duka akwai abin zargi awa a kansu. A ce mutum wanda yake ba muharramanta ba, A ba ɗan uwanta na jini ba, baligi, ya kuma zo ya tare a gidanta, a gidan kuma mijinta, ko mijin ya san haka. Wace irin ƙazanta ce, wace irin rayuwa ce ƙazamammiya irin wannan rayuwar? A kuna gane abin kuwa? Suna harka ta kasuwanci, an nuna su gasa a umara tare da hoto, ga su kai kace mijinta ne. Sannan inda ta kashe shin gidanta ne. Tana a labarin da ke cewa wai ta fito bayi ne ta zo ta same shi akan kujera a kwance. Sannan wai ita dama tana da matsala ta yunkurin, dama ta yi yunkurin kashe kanta, wai ya zo ya hana ta kashe kanta ne. Ita kuma sai ta yi sa'a ta daba masa wuka. Amma kuma ta iya fita bayan ta ɗan ji ciwo, ta fita ta yi tiritin hannunta ta dawo kuma. Wanda take so ta kashe kanta kenan. Ba akwai renin hankali cikin wannan lamarin ba. Abin da nake so ku gane shine falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wa'inda suke saba wa Allah, wallahi su yi taka tsantsan tun kafin fitina ta same su ko musiba ta same su daga Allah. Babu yadda za a yi ku saba wa Allah, Allah kuma ya ƙyale ku. Kuma shi mijin wani irin mutum ne? Shine abin tambaya. Da har wata take mataka take mu'amala da wani ya zo gidanka har ya wuni, har ya yi duk harkokin da zai yi, duka wannan bai dame ka ba. Wani irin miji ne wannan? Wanda a manza Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa bai halatta ka shiga gidan wata ba sai da wa? Izinin mijin. Ita bai halatta ta bar wani ya shigo gidanta ba sai da izinin mijinta. Nan muka karanta hadisi da kucewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Aisha aminta wanda ta sha nonon yar uwarsa, wato yar uwarsa, aminta ne ta fuskan shayarwa. Ya zo ziyara gidan Ana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha ta ƙi yadda ya shiga. Tare da ɗan uwanta ne amma nawa ta ɓangaren shayarwa, tunda yar uwarsa ta shayar da Aisha. Ta aika ta cewa manzo Allah ga amina na fuskan shayarwa yana son shiga gida, ina zo ne in nemi izini, na kin bashe shigo ne sai ka yarda ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ki bar amin ki ya shiga mana, ai yana da hurumi ya shiga gidanki tunda dan uwanki ne na jini, tunda ya sha nono, kun sha nono, kun sha nono, kin sha nono yar uwarsa, ya zama aminki. Kaga na Aisha tare da haka ma bata yarda ya shiga ba, sai tambayi manzo Allah, sai da annabi ya ce ki bashi ya shiga, ai babu matsala. Kenan ko da manzo Allah bai ce ya shiga ba, yana da dama ya shiga gidan manzo Allah. Ku duba yadda muke barin mata yadda suke mu'amala da wa da mazaje yanzu, ko inda ka san babu addini, inda ka san ana rayuwa rayuwar jahiliya. Har manzo Allah yana cewa duk mutumin da baya kishin matarsa ba shi ba rahamar Allah. In ka je ƙofar aljanna an rubuta haramun ko an ɗebe rahama ga duk wanda baya kishin matarsa ya shiga aljanna. Kuma abin da zai baka mamaki a bidiyon, yadda take magana game da kisan, in kaga idanta, kaga reaction ɗinta, babu wani alamun nadama ko tsoro a tare da ita. Zaka tambayi kanka cewa me yasa bata tsorata ba ko bata damu ba. Abu ɗaya ne wanda zaka ce bushewar zuciya ne. A'a, ba bushewa ba ne, ba bushewar zuciya ba ce. A'a, ta san cewa ba za a kashe ta ba. An bayyana? Ta san cewa me? Duk wani hukunci da za a mata ba za a wa ba, saboda tsarin mulkin ƙasanmu sai dai du'a'i. Shi yasa duk wanda ya kisan kai a Najeriya, a garin nan muna da mutumin da ya kashe mutane har sau uku. Yana kashewa yana kuma sake maimaitawa. Kuma a halin da ake ciki, iyayensa suna fafutukan yadda za a yi su je su karɓo shi daga prison bayan kashe na uku da ya yi. Wannan na gaya muku a garin nan ne, a garin nan ba a je ko'ina ba, a garin nan ne. Yau idan da mutum ya san cewa kamar yadda Allah ya ce wan nafsu bin nafsi, duk wanda ya kashe rai Allah ya ce awa a kashe shi.
To daga ran da ka kashe kasancewa za ka bi shi, to za a gane karatun. A Saudiya haka aka yi. Ka je Saudiya ka je gani. Kwanan da aka yi shari'ar kashe wani yayi a Saudiya, hukuma ta yanke mishi hukuncin kisa. Kuma ka san Saudiya ta yanke hukuncin kisa ba batun magana a ɓoye ka ba ne a kashe ka. Kowa sai ya ga kisan, da yan uwanka da kowa da abokanka, a gaban su za a kashe ka. Malam, wallahi sai da aka ba su daman su je kafin a kashe shi, su je su nemi yafiya daga wajen yan uwan wanda aka kashe. In sun yafe sai a ɗauke hukuncin wa kisa. Na rantse da Allah, suka je suka yi dafifi, suka tara a ƙofar gidan yan uwan wanda ya kisan, cewa su haƙura su karɓi diyya, kar a kashe musu ɗan uwa. Na rantse da Allah, ko buɗe ƙofar ba su yi ba. Suka dawo haka dai kawai aka zartar mai da hukuncin kisa, aka ce ya je ya sallama da mahaifiyar shi, ya sallama da duka, ya je ya sallama da su, kuma ya zo aka kashe shi. Gobe wani zai yi? Amma a Najeriya ne mutum zai riƙa alfahari ya kashe mutane kaza. Hukuma da an kama an yi bidiyo ya gama ba da labari yadda ya kisan, shi kenan ƙara ganin kila a Sokoto. Babu wani labarin da zai biyo baya. Yanzu ka ɗauko kes ɗin Hanifan nan, sai da ta tada kura a ƙasar nan fiye da yadda kake tunani. Kes ɗin yarinyar nan Hanifa da malamin makarantar su ya kashe ta. Ka sake jin labarin? Haka aka zo kes na wani ɗan ne da ya kashe wata yarinya a duk wannan fa a jihar Kano ne. Shi ma da aka zo ana ta shari'a, ka sake jin da shari'a ta kwana? Haka wayanda suka zo suka kashe Gwani Aisami, wasu kiristoci, sojoji suka tare suka kashe shi. Eh? Sheikh Goni Aisami Yobe ko? An yanke hukunci, amma ina hukuncin? Kai tun da ake yanke hukunci a Najeriya game da wayanda suka yi banna, kai ka taba ganin lokacin da aka yi hukuncin? To ya za a yi waɗanda suke laifin su tuba? Saboda ya san karkari abin da za a masa na ƙarshe a ce ya life in prison. Allah yana da hikimar da ya sa ya faɗa cikin Kur'ani kan cewa idan za a yi hukunci ga waɗanda suka yi ƙazafi ko waɗanda suka yi zina, Allah ya ce falyashhad azabahuma ta'ifatun bi minal mu'minin. Allah ya ce waɗanda za su shaida, a samu wasu ta'ifa, wasu jama'a na mu'minai su shaida abin da za a musu na hukunci, ba don kuma ba sai dai ya zama daras. Me hikimar da yasa Allah yake ba mu labarin al'ummomin baya da Allah ya hallaka? Ba don kuma ba sai dai ya zama ibra, abin lura, abin wato ainihin tintintini ga waɗanda za su zo nan gaba. Amma yana rantse maka da Allah ko duk abin da za a yi a Najeriya, in dai irin wannan hukuncin za a yi, mutum ya yi laifi a zo a gama. Haka aka yi na Maryam Sanda a ƙasar nan, ba kashe mijinta, ba abin da ya sake faruwa sai da aka yi kaman za a ƙona ƙasar nan. Ka sake jin labarin? Ba abin da ya sake biyo baya. In za ka irga kes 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 irin wannan sai ka gaji da irga, babu wani hukuncin da ya bayyana. To ka gaya mai yaushe za a gama, za a daina kisan kai a Najeriya? Yaushe masu kisan kai za su ji tsoro su daina? Allah fa ya san hikimar da ya sa ya dan adam, ya kuma san hikimar da ya sa ya ƙagi doka ga dan adam. Saboda wasu sai an kashe su wasu za su rayu, sai an kashe wasu sannan wa wasu za su rayu. To wallahi babu babban matsala a ƙasar nan kamar tsarin mulkin ƙasar nan. Ita ce babban matsalar ƙasar. Sai dai kawai dai Allah ya kama na mafita. Amma in kana tunanin in an kashe ka za a bi kadinka, kana ma kanka wahala ne. Kawai malam ka zauna cikin shiri, duk wanda ya yi yunkurin kashe ka kashe shi. Shine karatun kawai. Duk wanda ya yi yunkurin kashe ka, kai sa'a kai ka kashe shi. Ka riga ka bas ka rage mugun iri, goma ba za a samu daman kashe wani ba. In dai a Najeriya ne babu wani matakin da za a ɗauka. To saboda haka a wannan matakin dole mu gane cewa sabawa Allah baya ko mu kawo komai sai masifa. Ha akwai mata su riƙa mu'amala da wasu mazaje, Kuma miji yana gani ya ce ba komai, har wani ya zo gidanka ya zauna, baka nan, baka kishin kanka, baka kishin matarka. Ka duba ka ga fa irin wannan rayuwar. Ka duba ka ga irin wannan rayuwar. Daga nan ne za ka gane cewa mugunta ba a fuska take ba, a zuciya take. Kun fahimci abin da kyau? Idan ka duba fuskan wanda ta yi wannan kisa, ba za ka ce in an ce ka rantse da Allah ita ta yi kisan, aka ce aka rantse maka da Allah ita ta yi kisan nan, za ka ce ƙarya ne, bai kamata ce ita ne ta yi wannan kisan ba. Dan ka gane cewa manzo Allah ya yi gaskiya, ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salahat jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Annabi ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta lalace komai ya lalace, in ta gyaru komai ya gyaru. Annabi ya ce ita ce zuciya. Da haka mugunta ba a fuska take ba, a zuci take. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba ido ne ke makancewa ba, zuciya ke makancewa. Haka wanda ya kisan kai za ga an zo ana hira da shi da confidence nashi zai jawabi cewa shi ya kisan kuma ga yadda ya kisan. Da yadda za a yi da shi a yadda za a yi. Na ga muku ba bushewar zuciya ba ne. Su sun yadda cewa suna da imanin cewa ba za a kashe su ba. Saboda kasantuwar ai akwai waɗanda suka yi ire-iren abin da suka yi ai ba a kashe su ba. To Allah dai ya kiyaye. Dadan abin da duk dokar da muke muna wa kanmu ne.